Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Kufan Wuta, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Daga gefe guda ta rakuɓe jikin Yagana kamar wadda za ta shige cikinta, duka al'ummar gidan ce cikin falon. Kallo ɗaya malam ɗin ya yi mata ya ɗauke kansa, sannan ya fara magana. A nan muka tsaya kuma za mu ɗora. Allah ya sani na yi dukkan iya bakin ƙoƙarina don ganin na baki ingantacciyar rayuwa ta kyautata gobenki, amma ban samu haɗin kai ba kwata-kwata daga gare ki ba. Kin sanya kwalli, kin murje idanunki, kin kuma gaza gane ko fahimtar abin da mu muke hangar miki. Shi kenan, zan miki yadda kike so ɗin saboda darajar Yagana da shi kansa Aminu da ya kai ƙarata wajenta ya kuma jajiɓo ta ta taso ta taho. Zan baki yaron da kike so, amma ba bisa zaɓi ko son raina ba. Zan ba shi aurenki amma bisa sharaɗai kamar haka. Sharaɗi na farko, aurenki da shi babu yaji, babu saki. Sharaɗi na biyu, idan kika saka ƙafa kika bar gidan nan, ba na son ganin wulgawarki a gidan nan, bare na ga kina zirga-zirga da sunan ziyara. Mun yafe masa ki. Na uku, babu ruwanmu da duk wata matsala da za ta taso miki ko ta tunkare ki. Idan ma hakan ya faru, to ki nemi gidan wani gidan, amma dai ba nan ba. Amma Malam Amin ya yi ƙoƙarin datsar masa ɗin saboda jin girmama sharaɗin da yake ta yankowa yake yankowa Iman ɗin. Da sauri malam ya dakatar da shi. Idan ka ce wani abu sai ranka ya ɓaci. Tunda kun gama naku kun tursasa ni, sai ku bar ni nima na yi nawa. Maganar ta sanya Al'amin komawa ya yi laƙwas saboda bai taɓa jin malam ɗin ya gaya masa hakan ba sai yau, karo na farko kaf tsawon rayuwarsu tare. Yagana bata ce komai ba duk da sharuɗan sun yi tsauri da yawa, tana fatan Iman ɗin ta ji girman nauyin sharuɗan ta ce ta janye. Wannan dalili ya sa bata ce komai ɗin ba. Kin yarda kin amince? Malam ya tambaye ta daga kusan murya. Duka sai idanu ya koma kanta. Kowa fatansa a wajen ta ce a'a. Kowa addu'ar da yake yi cikin zuciyarsa kenan. A hankali zuciyarta ke wasafa mata tare da tariyo mata kalaman Basam, irin soyayyar da zai nuna mata, kulawa da kuma ƙauna, tare da ɗaukaka darajarta a cikin mata. Ta nuna yadda suke begen juna ita da shi, sai ta ɗaga kanta a hankali zuwa sama alamun eh. Wani irin rintsa ido Aminu ya yi wanda ta saukar masa da ciwon kai lokaci guda saboda jijiyoyin kansa suka harba sanda ya tsinkayi amsar da Iman ta bayar. Yana iya jin wani zazzafan huci da Sadiku da ke kusa da shi ya fitar. Alamun zuciyarsa zafi kawai take, kamar an yi ruwa an ɗauke. Haka wuta ta ɗauke wa kowa da ke ɗakin. Kalaman malam suka sake ratsa shirin. Ki kira shi ki shaida masa cewa rana ita yau ya zo da sadaki a ɗaura aure. Ya zo da shaidunsa biyu sun isa. Daga nan ya ɗauke ki ku wuce. Ba Iman ba, hatta da Yagana sai da maganar malam ɗin ta girgiza shi. Wane irin hukunci ne haka tsatsaura bayan wanda ya furta? Kuma ɗazu a ruɗe Iman take bin malam ɗin take da kallo, tana jin maganar tasa kamar a mafarki. A sadaki malam zai ba da ita kenan? A'a malam, ba za a yi haka ba. Don baka son mijin da ta zaɓa, hakan ba shi ne zai sa ka ba da ɗiyarka ba. Bincike kawai shi sannan ka ɗauke ta, ba bincike kawai ka ɗauke ta hakan nan zikau ka ba da ita, babu komai kamar sadaki, ba lefe, babu dukka wasu kayayyaki da al'ada ta tanada. Duban Yagana ya yi. Me zan aikata kuma bayan wannan? Kina tunanin a yanzu akwai wanda za ka tunkara kan neman sanin sahihiyar halayyar mai kuɗi ya gaya maka gaskiyarsa tsakaninsa da Allah? Abu ne mai wahalar gaske. Kaya kuma Yagana da kike magana a kansu, ke da kanki kika ce al'ada, al'ada, al'ada kuma ba addini ba ce. Dama a addinance shi ne zai bata wajen zama. Wajen zama kuwa ya haɗa har da kayan ɗaki. To amma ita Binta ai za ta sanar wa danginta za ta aurar da ɗiyarta ko? Babu wanda zan gaya wa yadda ta zaɓar wa kanta kenan. Don haka ba zan ɗaga wa kowa hankali ba.
Tunda shi ta zaɓa kuma an bata, meye ya yi saura? Wane mahimmanci muke da shi? Me za mu tsinana mata? Inna ta faɗa tana miƙewa tsaye da fara takawa tana barin falon. Ba ta son ta ci gaba da zama bare hawayen da take jin suna tsatstsafo mata su samu zubowa. Tun ɗazu take danne su, ba ta son su zubo bare su zame wa Iman ɗin bala'i cikin rayuwarta. Tausayin Iman ɗin take ji na yadda soyayya ta rufe mata idanu. Tun bata gama sanin duniya ba na yadda ta bar lu'u-lu'u ta ɗauki jan ƙarfe. Ba ta jin a duniya Iman ɗin za ta samu mijin da ya kai Amin nagarta da komai da komai. Tabbas ɗiyarta ta tafka babba asara. A yau kuma a karon farko cikin zuciyarta ta ji ta burace ina ma a ce ta gwammace ina ma a ce tana da wata ɗiyar bayan Iman, da babu ko shakka ko da bata kai munzalin aure ba ta wanke ta ta bawa Amin ita. Kallon fuskarsa ta yi sau ɗaya bata ƙara marmarin kalla ba. Tabbas duka abin da ya yi, ya yi shi ne saboda tsabar juriya da ƙarfin hali irin na musamman. Idan ka yi nazarinsa da kyau za ka karanci zallar tashin hankali da gigita da ya tsinci kansa a ciki. Inna na fita Sadiku ya miƙe ya mara mata baya. Al'amin ya miƙe ya daddafe shi ma yana lalubar hanya malam ya zaunar da shi. Duk da irin ƙiyayyar da Hajar ta nuna maka, amma ko sau ɗaya baka taɓa nuna baka son auren nan ba. Haka baka taɓa musu da mu ba. Haka nan baka taɓa bijirewa umarninmu ba. Kai da kake ba ta tsatsanmu ka fito ba, babu abin da zan ce da kai sai dai na ce Allah ya yi maka albarka, ya baka mace ta gari wadda za ka yi alfahari da samunta. Kansa a ƙasa ya amsa malam ɗin. Sannan ya miƙe a hankali yana ficewa ya gama tana ya ga ya gana tana binsa ita ma da addu'a. Ranta duk babu daɗi saboda duk wanda ya san Iman a dangi ya san Al'amin, ya san kuma nagarta irin tashi da halin dattakonsa. Ba ƙaramin kai ruwa rana aka yi da malam ba kafin ya amince ya saurari Yagana ya ƙara bikin zuwa sati 3 masu zuwa, don ya rantse ya mai cewar ba za ta ƙara masa wata guda a gida ba, saboda shi kam ba zai ci gaba da zama da yarinyar da ta fi ƙarfin umarninsa ba. Wannan furuci shi ke ɗaga hankalin Iman. Ba ta so ko sau ɗaya ta ji malam ya faɗi haka. Munira da ta san yadda komai ya wakana da sauran ƙawaye da ba su sani ba, duniya sabuwa duniya ta samu. Sannan take aka soma shirin biki gadan-gadan. Basam ya sakar musu komai, ya ce su tsara komai, su faɗi dukkan abin da suke buƙata, kada su ji shayi ko wani abu. Ya sakar musu bakin aljihu iyaka. Event event sai da suka tsara na kwanaki 7 cur, kuma kowane kuɗi za a kashe ba ƙarami ba. Sai dai duk wannan abun malam ya ce ba cikin gidansa ba. Hakanan Yagana ta ɗauki ragamar komai ta mai da gidan wani ɗan uwansu da ke daura da unguwarsu, ya ba wa Iman ɗin ɗaki guda. Sai da ta koma gidan nema ta ji ta ɗan ware saboda ta ɗan ganin ta daina ganin mugun kallo daga Inna. Wanka take wanda take aika mata da shi duk safiyar duniya har zuwa faɗuwar rana. Suka zame hannunsu daga duk wani abu da ya danganci bikin. Don malam ma cewa ya ce ba shi da kuɗin da zai siya mata kayan ɗaki a lokacin, bare kayan kicin, yadda ya dai siya mata katifa, botiki, buta, tsintsiya da abin da ya kuma siya mata fulasan da tukwane. Munira ce ta tsegunta wa Basam abin da ake ciki. Ranar sai ga kira daga Basam ɗin cikin sabuwar dalleliyar iPhone ɗinta. Iya abin da suka siya ma ɗin ya ishe shi kuma zai tafi. Amsar da ta bashi kenan ta katse wayarta abinta. Ranta ya ɓaci sosai kan me yasa Munira za ta yi mata haka. Ko da ta zo take mata maganar cikin ɓacin rai sai ta yi dariya. Wallahi wallahi ya zuba miki komai a gidanki, kuma ina da yaƙinin babu wanda ya san shi ne ya yi miki. To me a ciki wai? Ai shi ma ya san ba su son auren ne, shi ya sa aka yi miki haka. Amma ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce. Kai Iman ɗin ta gyaɗa, duk da cewa wani lokaci idan suna hidimarsu takan manta ta yadda za a yi auren nata, amma duk sanda ta tuna Sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Ina jin kamar na fasa auren nan Munira. Gaba ɗaya daga inna har malam sun jingine ni kamar ma ba sa so na. Idanu Munira ta fitar. Ashe ba ki da hankali? Don fa za ki aura. Ba ki sani ba, bari na gaya miki. Kuɗi su ne ƙare magana. Idan kana da kuɗi za ka iya siyan komai, za ka iya mallakar komai ciki har da soyayyar mutane da farin jini. Ke har mutunci a yanzu a wannan zamanin kuɗi suna saiwa mutum. Bari ki gani wuyarki ki shiga gidan. Suka kuna zaune lafiya ƙalau kuma abubuwa na shiga da fita daga hannunki, komai zai canza, zai zama tarihi kamar ba a yi ba. Na yadda lalle baki san waye malam ba. Babu abin da ke iya canza shi a duniya idan ba gaskiya ba ce. Ta maida wa Munira amsa tana kallonta. Kin ga kada fa ki damu, yau da gobe ba ta bar komai ba. Matso ki ga yadda Basam ya zaɓar muku tun da ke kin ƙi sakin jiki a je a zaɓi komai da ke. Ta buɗe wayarta tana nuna mata kayan masu azabar tsada da kila da ya tilar mata da sunan lefe. Gefe guda kuma ga kayan duka event ɗin guda bakwai. Kowanne anko suka yi ita da Basam ɗin kuma a ɗinke suke, kana gani ka san an ci mutuncin naira a wajen. Kuɗi sosai ya ajiye wa Iman ɗin na gyaran jiki da sauransu. Ta hannun Munira da kuɗaɗen ta zo a hannunta tana nuna wa Iman ɗin. Yanzu ina za a yi miki gyaran jiki shaf shaf na kwanakin nan da suka rage yadda za ki sake fita amaryar KB Global Enterprises. Ina ne haka? Munira ta tambaya daga cikin ƙawayensu da ta yi magana. Ai babu inda za mu samu fiye da yadda muke so irin kamfanin Amarya KB Global Enterprises. Babu wasu fa, kin san Mrs. Basam ce duniya za ta ɗaukaki bikin nan, dole ne mu kai ta inda za a fita kunya wanda suka san abin da suke yi. Haba malama, kin fa sani ita ta yi wa Sakina gyaran jiki. Yes, na ma tuna Sakina ta sha kyau gaskiya, an yi ta maganar yadda jikinta ya yi kyau. Wallahi cikin ƙawaye ga yadda jikinta ya dinga fidda wani irin ƙamshi. Ni kaina sai da na tambaye ta wane turare ne, amma kamar tana sai da kayan amarya set na kayan ƙamshi ko? Sanda Yagana ta tashi komawa Maiduguri ta je ta dawo kafin satuttukan biki suka cika, da kanta ta kira Iman ɗin ta sake yi mata jirwaye da kamar wanka don sanyi jikinta ya yi sanyi, amma kuma babu alamun za ta janye daga auren Basam. Kar ki ɗauka kamar na ɗaure miki gindi ne ki je ki auri wanda kika ga dama. A'a, na yi haka ne saboda yadda na tsani auren dole, saboda shi ya yi sanadiyyar rasuwar jikata Balaraba. Babu abin da ya fi bin umarnin iyaye daɗi, ko da kuwa ka fi su gaskiya. Da wannan kalaman ta tafi ta bar Iman. Katafaren falo ne wanda idan ka kira shi da aljannar duniya ba ka yi kuskure ba, saboda yadda ya wadata ya ji dukkan wani kayan alatu na rayuwa. Wani abun ma idan ka kalla ka san har da nuna fariya a cikinsa, duk kuwa da cewa arzikinsu ya kai su yi koma meye, amma falon duk samfurin irin fitilikan da masu kuɗin ƙasashen Larabawa ke ginawa kansu. Babban mace ce mai tsaho da kuma kauri, sanye da wani danɗatsetsen lace da ya sha ruwan stone tun daga sama har ƙasa. Ƙafafuwanta sun sha jan lalle har zuwa yatsun hannunta. Tana zaune saman kujerun alfarma da ke falon, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. 'Yan aiki ne ke ta hidima da ita, sai dai babu wadda ta ɗaga idanu ta kalla. Ta ba da himma kan canza channel ɗin TV daga wadda take kaiwa zuwa wata, fuskarta kwata-kwata babu annuri ko kaɗan. Kyawawan labulayen falo ɗin da aka gani da gami da sallama cikin muryarsa mai zaƙin nan, zaƙin da har ya so ya yi yawa, ta fita daga ta maza zuwa sigar muryar mata irin masu ɗan babbar muryar nan. Basam ne sanye da ƙananan kaya, idanunsa sanye da gwabjejen baƙin gilas da ya haska farar fatarsa, ya doso inda matar take zaune yana sallama. Ciki ciki ta amsa masa. Yes, yana zama duka masu aikin suka watse suka bar su su kaɗai cikin falon. Barka da hutawa, ya faɗa cikin sigar da ke nuna boko ta yi matuƙar ratsa shi.
Sai da ta ajiye remote control ɗin na gefenta, sannan ta tattara dubanta a kan shi cikin wata murya da ke nuna ciki take da shi. Ta ce, "Ashe abin da ka je ka jajibo mana kenan?" Ta jefa masa tambayar tana ƙanƙance idanu. Kamar yaya, Mom? Yanzu Basam ka rasa yarinyar da za ka auro sai 'yar gidan almajirai, 'yar matsiyata, masu ci da allo da tawada, wanda iyayenta ba su ajiye komai ba. Duk tulin 'yan matan da kake da su babu irin jinsin yaren da ƙabila da kuma 'yan ƙasar da babu kalar matsayin da iyayensu ba su da shi. Recently 'yar gidan Commissioner of Finance ta zo gidan nan takanas saboda kai, ringiɗi-ringiɗi ina murna kamar gaske, ashe kai idanunka wata suka hango maka. Kansa ya shafa yana ɓata fuska. Munafukan nan sun fahima da suka je kai lefe ne suka gaya miki. Wallahi dama na san za a rina. Tsawa ta daka masa. Kai da Allah banza shashasha wanda bai san ciwon kansa ba. Su kishin ɗan uwansu suke idan kai baka kishin kanka. Wannan 'yar gidan matsiyatan dama tuntuni kake ta yi wa rawar kuɗi, kake rawar jiki kana ɓarnatar musu da kuɗi, kuɗin da ba su san darajarsu ba, kuɗin da ka zubar musu inda da tabbacin har ubanta ya mutu ba zai haɗa jarin da ya kai yawansu ba. Wallahi wallahi banda abokan gaba 'yan baƙin ciki da mahassada ciki ciki. Ya ce, "I'm sorry Mom, amma yarinya ai ta yi, na san za ta fidda ki kunya, shi ya sa na zaɓe ta. Don kaf cikin waɗanda kike lissafa wannan babu wadda ta kama ƙafarta a kyau. Kawai talakawa ne dai, amma shi kansa babanta da ƙyar ya ba da ita." Kai da Allah can matsa da ƙyar ya bayar. Da na matsa da ƙyar ya bayar. To ai da ya rage da ya riƙe a barsa, kada Allah ya sa ya bayar ɗin, saboda Allah ya taimake shi ma zai haɗa jini da mu. Sake hasala Hajiya Hafsatu ta yi, wadda suke kira da Mom, da ƙyar Basam ya sha kanta kafin ta sauko. Wannan gidan naka ka bata ta zauna ba? Kai ya jinjina mata. To ban lamunta ba, me za su iya zubawa a wannan gidan har ya cika? Matuƙar kana son menene duk uban abin da suka jera ɗin, a kawo shi nan part ɗin. A je a share shi a jera idanu ya fitar. Haba Mom, why? Ni fa gaskiya ina son sakewa da matata. Haikan ta sake taso masa saboda ta san halin Basam ɗin zuma ne sai da wuta. Gidan ubanta ya kai falo ɗaya da ke part ɗinka kima ne? Idan kana son ta ta dawo ta zauna da mu. Idan kuma ba haka ba, to sai dai ka fasa auren nata. Wannan gidan sai ka tashi sake auren abokin burmin ƙwaryarmu sannan za a shige shi, amma ba za ka saka min ɗiyar almajirai a ciki ba. Daga wannan ta miƙe abinta ta nufi stairs ta haye abinta. Abin da ya sanya Inna ta kasa riƙe hawayen da take ta ƙoƙarin tsaida shi ranar da Al'amin ya sauke motoci guda biyu shaƙe da kayan gado da kuma kayan kicin na ban mamaki. Duka wani tanadi nasa da ya yi don kansa ya ƙarar da shi akan Iman ɗin. Kamar yadda ya saba, babu yadda bai yi da Sadiku ya siya mata freezer, home theater da sauran kayan wuta ba, amma fafur ya ƙi. Ya ce sisinsa ba zai kashe mata ba, tunda mai kuɗin duniya za ta aura, shi ma da ya san haka zai ƙarar da komai nashi, lalle da ba zai bari ya siya mata komai ba. Shi kam kamar ba shi da zuciya, ya manta abin da Iman ɗin ta yi masa ne ko kuwa? Murmushi kawai ya yi ya kaɗa kai cikin nutsuwarsa da muryar sannan mai ɗauke da wani irin sound ya ce, ko a lahira wani yana cin albarkacin wani, bare gidan duniya ɗiyar da ta fito daga tsatson Inna da Malam ta fi ƙarfin na rama mata sharri da sharri, ko da abin da ta yi min ya fi haka girma da muni. Aurenta ne ba ta so na yi, kuma na yi wa kaina wannan alƙawarin yadda ba ta so haka har abada aure tsakanina da ita. Allah ya tabbatar da ita gidan mijinta ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Binsa kawai da kallo Sadiku ya yi, yana jin kimar Amin ɗin tana daɗuwa cikin ransa da idanunsa. Daga ita har malam ɗin rasa bakin magana suka yi saboda ko su ba za su iya yi mata kayan da suka kama ƙafar haka kyau da tsada ba. Kunya duk ta cika su. Iman ɗin Ta ƙi shi, shi kuma ga abin da ya saka mata da shi nan. Daga ƙarshe ya gana ce ta sa aka yi wa Basam magana kan za a zo a yi jere, ya ce ya gama komai. Sam ya gana ta ce sai an jera mata. Ya ɗebi wasu daga cikin nashin, hakan nan aka kai kayan gidansu Basam inda mom ta ce a nan za ta zauna. Za mu gintse shirin a nan, in Allah ya yarda za mu tashi a nan gaba. Kar ku manta a yi mana subscribing, a yi liking kuma a yi sharing. A tafi comment section domin a rubuta mana comment, a yi sharhi akan abin da aka karanta ko kuma ake tunanin zai faru a cikin wannan littafi. A madadin Safiya Abdullahi Musa Guma da ta rubuta, fa'ida ta kowa take yi wa.